Za mu ci gaba da karatunmu na littafin Ashmawi. Muna babin salatul janazati, wanda mun gama yin addu'a ta ɓangaren ɗa namiji idan ya rasu, sai kuma za mu tashi ɓangaren ‘ya mace. Sai ce mana, wa in kanat salatu ala imra'atin qulta, idan sallar ta kasance ga ‘ya mace ce, to ka ce a gurin addu'an, Allahumma innaha amatuka, ya Ubangiji, lallai ita ɗinnan baiwarka ce wannan wacce ta rasu, baiwarka ce ita wannan mai rasuwar, ita ce ma'anar amatuka. Summa tatamada bi zikri ha, sannan sai ka ci gaba da ambaton ha ha duk gurin da ka ce Allahumma innahu abduka, da ka ce ya Ubangiji, lalle shi bawanka ne, sai ka ce to madadin ka ce innahu abduka, sai ka ce innaha amatuka wa bintu abdika wa ibnatu amatika, anta khalaqataha wa razaqataha wa anta amattaha wa anta tuhyiha wa anta a'lamu bi sirriha wa alaniyatiha, ji'inaka shufa'a laha. Idan ya mace ce, amma ɗa namiji ne zaka ce ji'inaka shufa'a lahu fashaffi'ina fihi. Idan ɗa namiji ne, in ya mace ce sai ka ce fashaffi'ina fiha. Allahumma inna nastajiru bi habli jiwarika laha. Idan ya mace ce. Idan ɗa namiji ne sai ka ce jiwarika lahu, innaka zu wafa'in wa dhimmati. Allahumma qihi. Idan ya mace, ɗa namiji ne, amma in ya mace ce sai ka ce Allahumma qiha min fitnatil qabri wa min azabi jahannam. Allahumma ghafir lahu in ɗa namiji ne, amma in ya mace ce sai ka ce Allahumma ghafir laha warhamha wa'fu anha wa'afiha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa ghsilha bima'in wa thaljin wa baradin wa naqiha min adh-dhunubi wal khadaya kama yunqqa thawbul abyad min ad-dan. To har dai zuwa ƙarshen addu'an da ake yi ta mamaci idan ya rasu. To shine ma'ana, shine ta tamada bi zikriha ala ta'anisi, abu ya mace, gaira annaka, banda cewa kai la taqulu, ba za ka ce wa abdilha zawjan khairan min zawjiha, ka musanya mata mata ko miji mafi alkhairi fiye da mijinta ba, ba za ka ce, ba za ka faɗi gurin nan ba. Li annaha qad takunu zawjan fil jannati li zawjiha fid dunya, domin ita haƙiƙa za ta iya kasancewa mata ce ga mijinta na duniya, matarsa ce a aljanna. A wani sa'ul jannati maqsuratun ala azwajihinna, su matayen aljanna masu taƙaituwa ne ga mazajensu na duniya, la bigina bihim badlan, ba a nema musu musanyen wasu mazan. Da haka ita ya mace a nan duniya in ta bi Allah, ana maganar hurul ayn, ai su ana kwadaitar da mazaje ne kawai. Amma in dai mace a nan duniya ta bi Allah ta shiga aljanna, wallahi dukkan ƴaƴan matan aljanna hurul ayn da ake magana sai kin fi su da mataki 70 gurin kyau. In ana kallon matan aljanna hurul ayn, masu farin ido, masu kaza, masu kaza, ga kyau, idan ka kalli fuskar su, saboda hasken fuskar su sai ka ganin fuskar ka a jikin fuskar su. Idan kika zo kika tsaya sai an gane munana ne. Tana tsayawa matar da ta yi rayuwa a duniya, ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi aikin hajji, ta yi kaza, haba, dukkansu sai kaga duk sun koma ba. Yasa za ka gani saboda isa da gawartar matar da ta bi Allah a duniya, matan da suke hadimanta matan aljanna ne. Kai ka san duk matar da aka ce wannan hadimar wacce ce, waccan ɗin can, kai ba za ka faɗe ta gurin kyau. A ce yau matan aljanna su ne hadimanki, ai lissafin ya wuce yanda za a faɗa. Ki bi Allah ki gani. Wallahi matan mu na nan duniya in dai sun bi Allah irin yanda Allah yake ɗan ƙasa su, su zamanto kyawawa, wani hurul ayn.
Sai dai su koma baya su yi kallo. Amma kuma in mace bata bi Allah a nan duniya ba, ai tun a kabari Allah yake canza sifarta ta koma tamkar jaka. Wa in kanat wa in adrakta janazatan, sai ce idan ka zo ka riske wata jana'iza, walam ta'lam azakarun hiya am unsa, ko baka sani ba wannan mamacin da namiji ne ko ya mace, baka sani ba, to kuma gashi zaka yi sallar, to kulta ka ce Allahumma innaha nasamatuka, ya Ubangiji wannan mamaciya ce taka na sama. Thumma tatamada bi dhikriha, sannan sai ka ci gaba da ambaton ha ha inda ka ce Allahumma innahu abduka, sai ka ce me? Innaha amatika. A ala ta'anifi, a bisa ya mace, li annan nasmata, domin kalmar nasma tashmalu dhakar wal untha, ta ƙunshi ɗa namiji da ɗa mace. Wa in kanat salatu ala tifli, idan sallar da za a yi ga jaririn yaro ne, kulta ka ce ma taqaddama, ka faɗa irin abin da ya gabata na addu'a, minan niyyati, daga kan niyya, wa takbiri, da kabbarbari, wa du'a, da addu'a'i, gaira annahu, duk da cewa shi yaro in za ka yi masa sallah, yustahabbu an taqula ba'da thana'i ala Allah, ana so ka ce bayan kayi yabo ga Allah, wa salati ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, kayi salati ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To abin da ake so ka faɗa shine sai ka ce Allahumma innahu abduka wa Ibnu abdika, anta khalaqatahu wa razaqatahu wa anta amattahu wa anta tuhyihi, Allahumma ij'alhu liwalidayhi salafan wa zukhran wa faradan. Ya Ubangiji, ka sanya shi ga iyayensa ya zama to salafu ne, magabaci. Kamar misali mutumin da zai je anguwa ne, kuma wannan gurin da zaka je dole sai ka samu wani wakili wanda zai kula maka da gurin da zaka zauna. To shi ɗan sai ka ce to Ubangiji ka sanya ya zama to magabaci ne ga iyayensa, salafu kenan, ya gabace su. Wa zukhran, ka sanya shi ya zame musu wani guzuri ne na musamman. Wa faradan, kuma ka sanya shi ya zama to shi mai gangarawa da su ne zuwa ga samun rahmar Ubangiji. Domin akwai ɗan da dan gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai ce da shi, zo tambayi Ubangiji Allah, iyayena, sai a ce da shi ai iyayenka gabaki ɗaya sun yi aikin da ba za su samu rahama ta ba, da haka za su a tafi da su wuta, kai tafi tafi ka shiga aljanna kai. Dan sai ya ce Ubangiji, idan an sa su a wuta, to ni ko mai aljanna za ta a sa ni gurin da za a kai su. Kaga ai karamci ne. Sai Allah subhanahu wataala sai ya ce mala'iku ku dawo da iyayen, ai mun mu ne nan akramul kurama'i, mun fi shi karamci, ku ɗauko shi ku sa shi gurin da ku sa shi aljanna da shi da iyayensa. An yabi to yana ma'anar faradu. Wa ajran, sannan Ubangiji ka sanya ya zama to wani lada ne na musamman. Wa thaqil bihi mawazinahuma, da wannan ɗan nasu Ubangiji ka nauyaya ma'aunin iyayen nan nasa. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun da aka hajjatul wada aka dawo, ya hau minbari yayi bayani, yayi bayanin gidan wuta, yayi bayanin gidan aljanna. Yana gama bayanin sai ce sai dai na ga mafi yawan ƴan wuta fa mata ne da masu kuɗi. Sai wata mace take cewa ya ma'aikin Allah, me yasa haka take faruwa, mu muka fi yawa a wuta? Sai ce li anna kunna takfurun ashira wa takfurun la'ana, ta domin ku kuna butulcewa zamantakewa, sannan kuna yawan suka da bakin. Allah ne ba tsinuwa kaɗai ake nufi ba, suka. Yanzu wata mace ta gaya wa mijinta bakan magana, wallahi sai ya ji kamar yanke jiki ya faɗi, ta gwaba ba. To ya ce kuna da irin wannan magana. Sai ne sai ta ce, sai na a ciki sai yake cewa to amma duk wacce ya zama to ‘'ya'yanta guda uku sun riga ta rasuwa, mutuƙar ba su kai manzalin balaga ba, to suna kasancewa iyayensa hijabi da kuma garkuwa daga shiga gidan wuta. Sai wata mace sai ta ce ya ma'aikin Allah, ko da guda biyu? Sai ce ko guda biyu ne, ko guda biyu ne.
Kaga da ina ma a ce da wata ta ƙara tambaya ta ce ko guda ɗaya, na san a wannan lokacin zai ce har ɗayan ma. Ai lokacin an buɗe ƙofar abin. San shi sallallahu alaihi wasallam malam. Ai mun gode Allah ka mu da manzon Allah. To shine sai ka ce Allah ka nauyaya ma'auninsu da wannan ɗana su, wa azim bihi ujurahuma, kuma ka girmama ladansu da shi wannan ɗan nasu. Mu ma da muka zo yin wannan sallar, wala tahrimna wa iyyahuma ajrahu, kada ka haramta mana da iyayen nasa ladansu, ladan da muka zo nasa. Ubangiji, kada ka haramta mana ya zama to mun tashi mun yi sallah a tutar babu. Wala taftinna wa iyyahuma ba'dahu, Ubangiji, kada ka jarabce mu da su iyayen nasa bayan rabuwa da wannan ɗan nasu. Allahumma alqihu alhiqhu bi salihi salafil mu'minina, ya Ubangiji, ka riskar da shi ga managarta magabata muminai, ka sanya shi fi kafalati Ibrahim, cikin rainon Annabi Ibrahim. Dan duk wani yaro da ya rasu yana ƙarami, to Annabi Ibrahim shine yake ɗaukan kafalarsa, sai ran gobe kiyama kuma sai ya mai da shi zuwa ga iyayensu. Wa abdiluhu daran khairan min dari, ka musanya masa gidan da yafi alkhairi fiye da gidan da ya bari na nan duniya. Wa ahlan khairan min ahli, da ahli yafi alkhairi fiye da ahalinsa. Wa afihi min fitnatil qabr, ka bashi lafiya daga fitinan nan ta kabari. Shi kabari, kamar yadda muka faɗa, daren farko shine fi komai haɗari a kabari. Allah ka kare mu. Wallahi wannan daren dama darare ko kuma ranaku guda uku suna da matuƙar muhimmanci mutum ya kula wa kansa su. Wasu daga cikin bayin Allah, Allah da kansa ya ce ya lamunce musu su, kuma Annabi Yahaya ko ya ce wassalamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Ce aminci ya tabbata ga Annabi Yahaya ranar da aka haife shi, a amince ki, haka ranar mutuwarsa, haka kuma ranar tashinsa da kiyama. To wannan ranaku mun mutu rana ɗaya, saura ranaku biyu, shine ranar mutuwa da kuma ranar tashi. Ta shigowa duniya kan wannan tan an riga da an shigo ta, muna fatan ta zai mata zai mana salama, ita ma aminci. To ranar wannan daren farko a kabari, haɗarin da ke cikinsa, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba ƙarami ba ne. Dan mutum duk mummunan takanka sai wannan abun ya faru, sai wasu abubuwa sun faru da kai. Shine sanda aka saka mutum a kabari, a ko baraba da yake katangar gabas da taimaka za su haɗe mutum, suna matse shi su buɗa, a ga mutum ya farka gigice, barka da ake ma, barka da zuwa gidan takaici, gidan bakin ciki idan ka ƙi bin Allah. Barka aka yi maka da zuwa gidan ni'ima da kaza in kawo Allah subhanahu wataala. To mu dai muna fatan wannan lokacin Annabi ya zame mana gata. Dan in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo kabarinka, shikenan. In ya zo maka da sifa ta soyayyar da kake masa, shikenan, ka tsallake. Sai kar mutum ya sake ya je wa Allah yana jin wani wanji na kallon raini cikin janabin manzon Allah, ya shiga uku. Sallarka babu abin da za ta mora maka, bana tana azumin ka. Muddar akwai wannan wanjin na ƙi ko jin wani tauye darajarsa, ko da ta kai daidai da faɗin akaifa ta farce, ma'ana ƙanƙantarsa, ko da ya kai silin gashi, kake jin wani raini a janabarsa, to wallahi al'azim mutum ya shiga uku. Kowaye Allah ka ban mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana ƙaunarsa, Allah ka ƙara mana ƙaunarsa, Allah ka ƙara mana ƙaunarsa, ka ba mu juriya da dagiya cikin binsa. Allah ka ba mu dace cikin binsa sau da ƙafa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da dama idan mutum ya mutu, ai Annabi ake zuwa da shi cikin kabarinsa, ko za a ce da kai ma za ta kuli fi hadha rajuli, me kake faɗa ga wannan? Idan kai masoyi ne, shikenan, dama ya san ka, kullum sai kai masa salati dubbai ko ɗaruruwa, ya san da kai, sai ya ce ai wannan masoyi na ne, kullum sai yayi min kaza, ba kwa gani ne?
Shikenan, kaga mutum ya tsira. Amma za ka gani yanzu salatin ma da ake na bayan sallolin, an kiɗima 'ya'yan mutane. Su dama ba su damu da su yi ba, masu kuɗi masu su duniya su ce a gaban su. Su kuma mutanen ma yanzu sun zama to tamkar kuɗin zama, duk inda kura ta kaɗa nan suke bi. Ana idan da sallah ka ɗan zauna ma kai wasu abubuwan, ko da salatin ne kai masa ɗaya, biyu, uku, ka tashi a irin na ragwage. Yanzu an kiɗima mutane, ana tashi yadda ka san waɗanda suka zo gefen bakin wuta, ana yin sallama sai ka ga mutane furr kamar 'ya'yan fari sun tashi sun fita sun bar masallacin. Ka zauna kai tasbihin da ake, saurin me kake yi? Ka zauna kai tasbihin da ake yi, kai abubuwa, kai addu'o'i, kai wa annabi salati. Na'am, ya ce wa min azabi jahannam, Ubangiji da kuma azaba wutar jahannama. Taqulu zalika, zaka faɗa haka bi ithri kulli takbiratin, a gurbin kowace kabbara. Wa taqulu ba'da rabi'ati, bayan kabbara ta huɗu sai ka ce Allahumma ghafir li aslafina, Ubangiji ka yi gafara ga magabatanmu, wa afradina, da wanda suka shiga gabanmu, wali man sabaqana bil imani, kuma kai gafara ga wanda suka gabace mu da yin imani. Allahumma, ya Ubangiji, man ahayaitahu minna, duk wanda ka rayar da shi daga cikin mu, ma'ana baka ɗauki ransa a cikin mu ba yanzu, fa ahyihi alal imani, ka rayar da shi a bisa imani. Wa man tawaffaitahu minna, ya Allah, duk wanda ka ɗauke shi daga cikin mu ya rasu, fa tawaffahu alal iman, to ka ɗauki ransa alal Islami, yana kan musulunci. Wa ghafir lil muslimina, ya Ubangiji kai gafara ga musulmi maza, wal muslimati, da musulmai mata, wal mu'minina, da mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata, al ahya'i minhum wal amwat, rayayyu daga cikin su da matattu, dukkan musu. Thumma tusallimu, sannan sai kai sallama ka ce assalamu alaikum, shikenan an gama wannan sallata wannan mamaci. Wallahu a'lam, Allah shine masani. Alhamdulillah, Allah ya kai mu sati na gaba za mu tashi babu siyam insha Allah. Alhamdulillah. Mun sani ko da akwai masu tambaya.
Shin yanzu ya kasance kuma ko da an yi mutuwa ko duk mata ne?
Na?
In ya kasance gari an yi mutuwa ko mata ne.
Gari? Duk mata ne?
Eh, kasance kuma a mutuwar kuma an
Ga mace ce ta mutu kuma garin gaba ɗaya dukansu mata ne.
Ce mata ne.
Shi ke sai su yi wa kansu da kansu, ya zama to darura ne.
Babin darura.
A babun darura ne. Dama ita ya mace idan ta mutu, ƴar uwarta mace ce za ta wanke ta, ita za ta sa ta a likafani ai. Ɓangaren yin sallan kuma sai su samu su yi kansu da kansu, tunda babu kowa sai su.